بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kawo yau ranar Alhamis, watan Ramadan na da kwana 24. Hijira na mai gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1442. Ya dace da watan Mai na da kwana 6, shekarar haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2021. Muna tare da ayoyi masu albarka na Suratul Hajji. Za mu tashi kan aya 31, inda Allah ke cewa hunafa'a lillahi ghaira mushrikina bih. Jama'a, ina jin sauran ɗan kwana 3 ko kwana 4 mu aje karatu. Muna roƙon Allah waɗanda yake suka zama sababiyan kafa wannan karatu har yake kaiwa zuwa ga kowa, Allah saka musu da alkhairi. Alhaji Anyas Boga, sannan da Baba Isa, sannan da Sayi da Sarkin Zango. Muna muku addu'a da dukkan wanda yake suke taimakawa, Allah biya muku bukatunku. Sannan kuma muna addu'a, anti Hajiya Hafsat kenan ko? Hajiya Hafsat kenan ko? Man wanda ke mana kiran sallah wannan masallaci, Lukman, da yake ta koma ga Allah yau, an ka binne ta ƙarfe 2 ga. To Allah sa ta dace da watan Ramadan, kuma ta dace da kwana 10 ƙarshe na watan Ramadan. Abin da yake ta aikata na alkhairi daga lokacin balaga har zuwa ga yau ga, Allah ya sa ya tsone maka ido, wanda yake kuma ta yi kishin wannan hali na mutum, Allah ka yafe mata, Allah ka yafe mata, Allah ka yafe mata. Iyayenmu gaba ɗaya suna gaban ka, Allah ka tausaya musu, Allah ka sa mu ma mu kare lafiya. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حنفاء لله غير مشركين به.
نعم.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
صدق الله العظيم. Al'umma Annabi Muhammad. Jiya Allah ya ce muna, فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Ku nisanci kazanta na gumaka. Duk wani gunki ko wani dodo kazanta ne a cikin shari'a Annabi Muhammad. Sannan ku nisanci zance na karya, ba ka gani ba, ba ka ji ba, a kira ka kai shaida, kai wannan shaida, to ka nisance shi. Sai nan yau Allah ya ce, hunafa'a lillah, mansubun alal hal. Hali kaunikum sabitina ala tariqil mustaqim lillah. Halin kasancewanku ku zama kun tabbata akan hanya madaidaiciya lillah, amma saboda Allah. Ma'ana ka zamo kana kan hanya madaidaiciya, kana yi kuma saboda Allah. Ɗan mutum na kan hanya madaidaiciya bai yi saboda Allah, Allah bai karɓa. Yanzu mu musulmai muke kan hanya madaidaiciya, muna sallah, sallan nan muna yi saboda Allah, to ya karɓi. In muna yi kuma ba saboda Allah ba kuma Allah ba zai karɓi ba. Aiki da muke yi na cikin Ramadan ga duka baki ɗaya, da irin bashin da ake yi, da irin kashe kuɗin da yake ana yi, duk abin da yake ake yi, in dai saboda Allah ake yi, to akwai sakamako ranar tashin alkiyama. In kuma ba saboda Allah ake yi ba, to sunan shi amilatun, aikin banza 12. To shi Allah ya ce, hunafa'a lillah, Akan hanya madaidaiciya, amma saboda Allah, gaira mushrikina bi, kada ku zama waɗanda yake kuna tara Allah da wani. Kaga jumlan ga ku lura da shi, tun daga lokacin Annabi Ibrahim abin ya fara yin ƙarfi, shirka, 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 shirka. Saboda Annabi Ibrahim, in ka duba ai batun Annabi Ibrahim Allah ke yi har yanzu cikin sha'anin aikin haji. Ya ce to kan mu wasa mu tara Allah da wani. So shi Allah ya kira Yahud da Nasara a cikin surat Ali Imran, ya ce ya ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تأكلون. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما ولم يكن من المشركين. Ya ku ahlul kitab, don me kuke gaddama kan abin da ba ku sani ba? Kun yi gaddama kan abin da kuka sani, shi ne sha'anin annabi mu annabi Muhammad. Don me yasa kuke gaddama kan abin da yake ba ku sani ba? Kuna gaddama kan sha'anin Ibrahim, kuna cewa Annabi Ibrahim cikin ku yake. A'a, Annabi Ibrahim da ce za ta da shi tambaye shi bai labarin a taura bai sani ba, saboda bayan da yake ya mutu ko sannan Allah ya yi wa Annabi Musa. So shi Ibrahim ba bai Yahudi ba ne, ba ba Nasari ba ne, walakin kana hanifan musliman. Annabi Ibrahim musulmi ne. Ashe na daga gairin mushrike na bi kaka tara Allah da wani. Ashe musulmi shine wanda yake bai kamata ya tara Allah da wani ba. Ayan da ke ƙarshen suratul Nahl, Allah ya ce inna Ibrahim kana umma qanitan lillahi hanifa, ce me ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه. Annabi Ibrahim shugaba ne wanda yake ya kamata a yi koyi da shi, bai taɓa zamowa mushriki ba, yana gode wa Allah. Saboda shi da yake addinin mu ya dace nashi addini, shi Allah ya ce wa annabi mu sallallahu alaihi wasallam ayat da ke ƙarshen suratul An'am, kul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyama millata hanifa wa ma kana min al-mushrikin. Kana ce kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wanda ayoyi duka na nuna cewa kakai wasa ka tara Allah da wani. Wa man yushrik billah, saboda duk wanda yake ya tara Allah da wani, kwatankwacin shi faka annama kharra min as-sama, ka ce wanda yake yana sama na bakwai ne, shi ya fado daga sama na bakwai, kafin ya kai kasa kuma fatahtafahu tayr, shi ga tsuntsaye kuma suna fiskan naman shi. Mutum ya fito daga sama na bakwai zai fado kasa, tun bai kai kasa ba naman shi ya kare. Shi na ce fatahtafahu tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih, ko kuwa iska ya je yadda shi wuri mai nisa. Haka nan wanda yake ya tara Allah da wani. Akan wanga aya, Imamu Zamakhshari a cikin Kashshaf ya ce man ashraka billah faqad ahlaka nafsahu halakan la nihayata lahu. Duk wanda yake ya tara Allah da wani, ya halakar da kanshi halaka wanda yake bi da ƙarshe. Saboda duk wanda yake ya tara Allah da wani bai tuba ba, ya mutu kan tara Allah da wani, in ya shiga cikin wuta zai dawwama a ciki ne. Komai sallanka in dai ka zama mushriki to kaga ba fita ke da ranar tashin alkiyama. To sai shi Allah ke yi tara Allah da wani. Na'am, qala ta'ala.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Na'am.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى
Ya taba ka shi ka ba kanka hankuri. Qur'ani bai bar kowa ba. Wanda an ka bashi alqur'ani ma an ce mai abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Lima azafa Allahu anka lima azinta lahu. Allah ya yafe maka, amma me yasa ka ba su izini suka zauna gida? Ashe akwai nau'u min al-lawm kenan, akwai wani abu na zargi a ciki. To shi kowa alqur'ani na iya taba shi. Yana mana batun aikin hajji ne fa da yanke yanke shi ce muna zalik al'amru zalik, al'amarin haka yake. Menene? Wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda yake ya girmama alama a cikin alamomin addinin Allah. Idan aka ce sha'air, jam'u sha'ira, shine alama. Fa innaha min taqwal qulub. Girmama alama cikin alamomin addinin Allah nan yana nuna cewa kai mai tsoron Allah ne. Menene alama cikin alamomin addinin Allah? Yanzu musulunci ya ce a bar gemu, shi wani shi ya bar gemu, kai baka bari ba, shi ka gane shi, sai ka ce wanda ya bar gemu kaman munsuru. Yanzu wa kake zagi? Shi kake zagi ko dai annabin mu annabi Muhammad? Ko dai wasa kake yi? Qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum la ta'taziru kad kafartum. Shi mutum ka kafurce baka san ka kafurce ba kana sallah. Mace ta yi shiri, ta yi lullubi mai ban sha'awa. Lullubi ba lallai shi baki fawo, amma bakin nan shi ke ƙara rufe musu al'auransu. Kamar kake fawo, bakin ya fi rufe musu al'auransu. Shi ta sa a baya ta lulluɓe jikinta duka baki ɗaya. Shi ka ganta, shi ka ce bisi da yambo. Da wa kake? Da ita kake? Ko dai da ubangijin da ya ce ta yi wanka? Wanda shi ne sha'ira bi sha'irallah. Banda wannan alama cikin alamomin addinin Allah, aikin da za mu yi aikin hajji ya zama tsakaninmu da Allah za mu yi. Imam al-Alusi a cikin Ruhul Ma'ani akan wanga aya ya ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda girman alama cikin alamomin addinin Allah da zai je yi aikin hajji, hajjin bankwana, ya tara raƙuma daidai guda 100 ne. An kasa musu alama za a je a yi aikin hajji da su a ba talakawa. Idan an ka yi alama mai mazu Allah zai da shi. To abin ban mamaki, ana nan sai na Umar shi zai ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ni ma na tara nawa raƙuma wanda yake za mu je da shi, amma ina da raƙumi guda, raƙumin nan an zo an taya sulusumi'a dinar, dinari 300. Mu ce yanzu ga an taya raƙumin shi guda 300 million, raƙumin shi guda an taya 300 million. Da ya ji kuɗin 300 million nan yana son ya yi ya saya, saboda yana da waɗansu. Kuma ya ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, raƙumin da muka sayar shi dinari 300 ga mun yi mu sayi raƙuma gaban guda biyar ko guda shida kuma mu dubi kuma mu je mu ba Allah. Shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya Umar bin Khattab, Umar, saboda wa ka sai wanga? Ya saboda Allah. Ya ce to bar ma Allah kayan shi. Jama'a jifa. Ashe in aikin haji lokacin layya ya kai, kana da kuɗi, kana iya kasi babban shanu. Amma mu kana gaba ɗaya wanda yake ya sai babban shanu mutane 30 ne ko mutane 100 ne, to 99 duka masu da Allah suka yi ba, kai ma ka sai. Shi ne kawai ka ga shanu ka 60 million ke na sai 60 million ke wanga kuma guda ga kuma 80 kenan, wanga kuma ba na shanu na guda fuka duka ba da 20 million ne take saboda kai ne saboda Allah ko kai ne don a yabe ka. Jama'a na yana fahimta ko? Ko me za ka yi? Ala lillahi dinu al-khalis. Ku farka ku ji abin da an kai tsakani da Allah shi kawai Allah ke so. Duk me za ko me za ka yi, Allah ciki, to Allah zai buƙata. Yi ka yi kuma kana yi, mutane na ganin saboda Allah kake yi. In ba so Allah kake yi ba, ƙarshe an gani in ba so Allah kake yi ba. To shi yi ƙoƙari ka riga roƙon Allah, kamar yadda manzo Allah ke cewa Allahumma ya musarrifal qulubi wal absar sabbit qalbi ala dinik aw sabbit qalbi ala ta'atik. Ya kai Allah, kake juyar da maganai, kake juyar da zuciya yadda ga dama, ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ina roƙonka ka tabbatar da zuciya na akan addininka. Manzon Allah yana wanga addu'an ga yana yi ne don kai shi ko yana koyar da mu ne? Yana koyar da mu ne. Yaya manzon Allah zai iya kauce? Bai iya kauce har abada, saboda Allah ya riga ya zaɓe shi. Allah ya safi min al-mala'ikati rusula wa min an-nas. A cikin mala'iku Allah na zaɓen wanda ya ga dama, a cikin mutane kuma yana zaɓen wanda ya ga dama. Wanda Allah ya zaɓe shi a cikin halitta gaba ɗaya ya fi kowa shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma yana gwada maka irin wannan addu'a, ya kuma gwada maka kace Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Wanda kuma Allah na nuna maka cewa don akwai azaban kabari, amma ba wai don azaban kabari ya iya taba bai gidan mu ba sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah sa mu gane. To shi duk wanda yake yayi ya girma alama cin alamomin addinin Allah, girma alama cin alamomin addinin Allah na babban dalili ne akan cewa mai tsoron Allah ne a cikin zuciyar shi. Na'am, qala ta'ala.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Kada ka je don an ce ai ka sai raƙumin nan saboda Allah, a bar ma Allah kayan shi, to shi ba ka kai amfani da shi. A ba haka ba ne. Idan ka sai shanu ko ka sai rago ko ka sai akuya, ka sai ta don ka yi layya da ita, na mace ne, babu laifi a tsasi nonon da ai mai a sha a yi amfani da shi. In namiji ne, babu laifi in kana da waɗansu ragunan kana son ka samu irin shi, babu laifi a bari yana barbarin su don kai maka ci amfanin shi. Jama'a ya fahimta ko? Shi ne Allah ya ce lakum fiha manafi, kuna da ababen amfani a cikin wannan dabbobi da za ku ba Allah nan. Walakin ila ajalin musamma, zuwa ga lokaci abin ambato. Har ranar sallah iya kai ya kamata a sallama a ba Allah. Jama'a ya fahimta ko? Allah ce summa mahilluha ila al-bayt al-atiq, ay summa mahallu zabiha, sa'an nan inda ya kamata a yanka ta ko a soke ta shine ila al-bayt al-atiq, shine wurin gidan nan da datti, gidan nan da yake ya jima, wanda annabi Adam ya suma ko mala'iku suka suma, sa'an nan ya zo kai zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, inda ya kamata a yanka kenan. Ana nufin haramin Makka, ba ana nufin gindin Kaba ba. So shi ba wurin ake yanka ba, ina ke yanka? Mina, doka yana ciki. Jama'a na fahimta ko? Na'am, qala ta'ala.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kamar tambaya ne aka tambaya mu kawai ne wanda yake mun taɓa yin layya ko muka taɓa yin aikin haji, shi Allah ya ce a ba haka ba ne. Wali kulli ummatin min al-umam ja'alna mansaka. Kowane al'umma a cikin al'ummomin da yake sun riga ya san wuce musu, Allah ja'alna mansaka, mun sanya musu abin bauta na yanka.
Kowane shekara su ma akwai irin yankan da yake suke yi, ba don koyi ba, liyazkuru smallah, don su ambaci sunan Allah, su tuna da girman Allah, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, akan abin da Allah ya ba su arzikin shi na dabbobin jin daɗi. Dabbobin jin daɗin nan shi mun ka ce shine da rago da akuya, sannan da shanu, sannan da rakumi, wanda su ne dabbobi na jin daɗi. Fa'ilahukum, amma abin bautanku ku da al'umman da yake sun wuce duka baki ɗaya, ilahun wahid, abin bauta ne guda. Falahu aslimu, ga Allah ne ku duka ya kamata ku mika wuya ku bayar, ku mika wuya ku ba Allah. Annabi Ibrahim is qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Da Allah ya ce ka mika wuya ka doki ka ba Allah, shi ce na mika wuya na ba Allah. Kuma bai sai haka nan ba, haka ya faɗi wa diyan shi duka baki ɗaya. Saboda shi falahu aslimu, ga Allah ne ya kamata mu mika wuya. Wa bashirul mukhbitin, sannan ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka ba waɗanda yake suna kankantantar da kansu gaban Allah, ka ba su bushara na farin ciki, ka ba su bushara na shiga gidan aljanna. Wanda yake ya doki kuɗi mai dimbin yawa, ya sai shanu ko ya sai rakumi, amma saboda Allah ba wai don a yabe shi ba, ka ba shi bisharar shiga gidan aljanna. Alladhina idza dhukira Allah, daga cikin su ne waɗanda yake idan an ka ambaci sunan Allah, sifan su kenan, waɗanda yake masu tawadu'ancin nan su ne idan an ka ambaci sunan Allah wajilat qulubuhum, shi ga zukatansu ta ji tsoro. Ya san yana yi saboda Allah, amma shi ga ya tuna ya taɓa cewa kai shanun gama kaza na sai, ai ragon gama kaza na sai, ya sai saboda Allah ne fawo, amma ana magana da ya tuna da wannan, shi ga kuma ya ji tsoro kada ya zama kuma ashe ba saboda Allah ya yi ba. Duk wanda yake yana jin tsoron Allah, to wallahi ko ya yi kuskure Allah na yafe mai. Idza zukira Allah wajilat qulubuhum, idan an kambaci Allah to zukatan suna jin tsoron Allah ne. Wasabirina ala ma asabahum, sa'annan kuma wasabirin, sa'annan ne Allah ina yabon waɗanda yake suna da hankuri akan musiban da yake ya same su. Wanda yake dukkan musiba ya same shi wancan shekara ya fi shanu uku fudu ne, banda wannan ma akwai wanda yake ya sai ma ya kai ma gidan surukannin shi, amma shekarar da kyar ya iya yi ne guda ma da kyar jarabta ne. In ya zo haka nan ka yi hankuri ka san kamar shi Allah ya yi maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa law anna sabra insanun lakana karima wallahu yuhibbu as-sabirin. Inda hankuri mutum ne da ake ganin shi da ya zaune mutunci. Allah na son masu hankuri. Wa Bashir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إذا أتتك مصيبة فاصبر ولها صبر الكرام فإن ربك أرحم. وإذا شكوت إلى ابن آدم إنما تشكو الرحيم إلى الذي لا يرحم. إذا جربت أيضا كفدي موا كفدي موا كفدي موا كفدي موا، to kana kai kisin Allah wurin wani ne, ka ba kanka hankuri akan abin da wani bai iya yi shi dai Allah. Idza sta'anta fasta'in billah. Idan za ka nemi taimako neme shi a wurin Allah. To shi wa sabirina ala ma asabahum, da masu hankuri akan abin da yake ya same su. Wal muqimi salat, da waɗanda yake suna sayar da sallah. Allah bai ce wal musalluna ba, bai ce masu sallah ba, ya ce wal muqimi salat, da waɗanda yake suna sayar da sallah. Idan aka ce mutum na sayar da sallah, shine sallar shi tun daga farko har ƙarshe akwai nasuwa a cikin sallar shi. Wani na iya sallah kana cikin masallaci da kai ke ba da lada ma ba za ka ba shi lada ba. Wani kuma saboda jahilci yana ganin ko sallan farilla daban sallan nafila daban. A'a, sallan farilla da nafila duka dai ne, bambancin su wanga dole ne wanga ba dole ba ne. Amma yadda za ka yi farilla mai kyau sa'an nan Allah ya karɓi, haka nan kuma nafila shi in ka yi mai kyau sa'an nan Allah ya karɓi.
Wannan iya ci masallaci ina fula ne, Allahu akbar, shi ga yanzu na ya kare sallah. To ga kai ga kafan ga Allah bai so har abada, gara ba kai ba. To shi wal muqimi salati kenan. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazua, wa idza massahu alkhairu manu'a. Kala jami illa al-musallin alladhina hum ala salatihim da'imun. Allah ya halicci mutum bai da hankuri. Idza massahu sharru jazua, idan wani jarabta ya samu mutum shi ya gaza hankuri, ya nuna rashin hankuri. Wa idza massahu alkhairu manu'a, idan Allah bai ba shi alkhairi ba bai so wani mai gani. Allah ce illa almusallin, shi dai masu sallah su ke da hankuri lokacin da jarabta ya zo, lokacin da nima ya zo kuma ya bar kasan kamar nima ya zo. عجبا لأمر المؤمن فإن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إجابة إلى أن محمد. عجبا أي تعجب عجبا كي mamaki mamaki kuwa game da sha'anin mu'mini. Mu'mini al'amarin shi duka alkhairi ne in ji annabi Muhammad. Idan wani alkhairi ya same shi da ya gode wa Allah, shi ya zama mai alkhairi. An kuma jarabta kuma ya same shi kuma shi ga kuma ya yi hankuri, shi ga ya zama mai alkhairi. Ba wanda ke samu wannan shi ne wanda yake mumini. Fa Allah ka samu a cikin muminai. Sa'an nan na ƙarshe, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sa'an nan abin da musu Allah mun gaba su arzikin shi, shi suke ciyarwa. Saboda shi abin da Allah ya baka wanda ke cikin hannunka naka kenan, wanda ke cikin bank tsakaninka ne da magadanka. In ka mutu ya zamo na magada, amma kai za a yi maka hisabi, ka sani ko baka sani ba. Wa in kunta la tadri fa zaka musibatu, wa in kunta tadri fal musibatu azamu. In baka sani ba ma musiba ne, in kuma ka sani to babban musiba ne. To shi wanda ke tare da kai naka kenan ka ci, sa'an nan kuma ka sa riga mai kyau. Matanka da an ganta a san matan wani ne, wannan babu laifi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta da rabonka na duniya. Ka ci mai kyau, Allah ya baka. Ka sha mai kyau, Allah ya baka. Amma ka san duk abin da ka ci da abin da ka sha an tambaye ka ranar tashin alkiyama. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, lokacin malam na karatu yana wahala, baka ba shi komai ba. To wannan lokacin na kiyama kai ma Allah ya tambaye ka. Allah ko ji mai girma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi abin da Allah ya ba ku shi ku ciyar tsakanin ku da Allah, Allah zai saka muku ranar tashin alkiyama. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa ahsanu ajra, wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Abin da ku bayar wallahi shi za ku samu wani sakamakon shi a ran tashi alkiyama. To shi Abdullahi bin Abbas ya cewa wal kunyar mutum kake taimakawa addinin Allah, in ka da kuɗi kunyar kake taimakawa ranar mutuwan kai da ka sani ka taimakawa. Saboda me? Saboda ranar kwanciyanka abin da za ka yi na sai ka ce kai, ai inda na sani da na yi abin da yake yafi wannan. Ko ba ka nan ba ne ko? Shi ne rayuwa yake kenan. Ya kafa dalili da ayar da ke ƙarshen suratul munafiqun. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. كلا جميع. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Kaga ne ko? Allah ya ce abin da Allah ya ba ku ku bayar kafin mutuwa ya zo. Saboda idan lokacin mutuwa in ya kai, in ka ga alamun mutuwa, kana son da ka tashi ka samu lafiya, ka ɗauki dukiyar ka bai aikin Allah. Allah ce ban kara maka minti ɗaya, kuma ban rage maka minti ɗaya, kuma ba ka iya ka yi magana, kuma ba ka iya ka tashi. Kana kwanci. Don kwanciyar ka shi ne kawai iyaye da yawa ya balle mata sun bar kai bashi. Ai, malam don Allah, zanzan nan ke shiga bakin shi. Na mutum na kwanci bai da lafiya, wani an sai mai zanzan. Wai zanzan yake iya sha, amma sauran ruwa da bai iya sha. Wai da an sa zanzan da shi ga ya wuce, amma kawo ruwa. Zanzan mai lafiya shi ke shan zanzan ya roki Allah, wanda bai da lafiya shi Ya sha, amma wanda aka saka wani zai gangara, sai dai a bashi gangara ya kara, ko ba ka ba ne? Wallahi in lokacin mutuwa kai ba a kara maka. In ji mai waƙa wai idal maniyatu an shabaka asfaraha alfaida kullata ni'matin la tanfa. Wai in mutuwa in ya kawo kan more shi, ya kawo akaifan shi, in ya saka maka, in ya doki akaifan shi ya kama ka kanga, wallahi in ji mai waƙa ya ce wai alfaida kullata ni'matin, wani ba wani lahiyar da zai maka amfani ba. An yi laya ke bisu kawo kowane aya aka rubuta ba za a tafi, kowane hospital kuma aka yi da kai kuma wallahi ka tafi. Kai ka sa abin da ke gani, inda ka iya kai da mutane magana da ka ce a barka gida ma ana maka dai addu'a don ka tafi. Don wakila marra wa zanna والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ فلا صدق ولكن كذب ثم ذهب إلى أهله أولى لك ثم أولى لك. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة؟ Habba Qur'ani, ka duba Al-Qur'ani mana, ku duba Al-Qur'ani mana. Qur'ani ya ce wakila marrak, ana cewa wane ne gwanin dokta? Kwanciyar Alhaji wani ko malam wani ga malam na muna amfani fa, muna da arziki da za mu je mu duba shi. Wane ne gwanin dokta? Wa zanna annahu al-firaq, malam ya san bai tashi. Wal taffati saqu bi saq, saboda gabobin shi na sallaman juna. Annun dama na ce ma annun hagu alkiyamatu tajma'una, kiyama za mu hadu mai rabu. Kafanka na dama ina ce ma kafanka na hagu alkiyamatu tajma'una, kiyama za mu gamu. والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. Shi Allah ya ce kai fala saddaka wala salla. Idan haka ya cika da mutum, shi aka samu mutum bai gaskata Allah ba, bai gaskata manzon Allah ba, wala salla, ko bai salla yadda ya kamata ba, shi yake wanga abu ya cika da shi ya zai kare. Walakin kazzaba amma an faɗi ya faɗi banza da wofi. Shi Allah ya ce to in dai mutum bai yi imani da Allah ba, yana cikin wanga hali, aulalaka fa aula, wahalar da shine abin da yake ya fi cancanta gare ka. Karshe Allah ya ce a ya sabar insanu an yutraka suda, mutum na zaton za ta da shaka kawai ne, ba ce mai yayi, ba ce mai ya bari. Ai ko baban ka ne ke ya haife ka, in bai nuna maka wani aboki na ba ne, wani rafanin ka ba ne, wani kanina ne, wani dangi ne, wallahi tallahi ya cuce ka. Don ya bar ka je ka yi rashin kunya inda bai kamata ne ka yi rashin kunya ba. Ya cuce ka bai cuce ka ba. Kama zannukum bi rabbil alamin. Me kace ga Allah da yake ya halice ka? Shi bar ka kawai, bai barin ka haka nan, ya hore ka, ya hane ka. In ka aikata don kanka, in ba ka aikata ba ma ruwanka. Allah ka sa mu kare duniya lafiya. Na'am, qala ta'ala.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Na'am.
فاذكروا اسم الله عليها صواف.
Na'am.
فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
Na'am.
كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
والبدن منصوب بفعل محذوف يفسرها ما بعده. Amma nasba da fi'ili wanda yake an shafe, amma abin da ya zo bayan shi nan shi zai mana bayanin shi. Kamar Allah ya ce ja'alna al-budna ja'alnaha lakum. Kamar ni aka yi ko? Al-budna, aka ce al-budna shi ne rakumi. An ce mai al-budna min al-badan, shi ne jiki. Saboda girman rakumi ya ce mai albadan, jiki gaba ɗaya. Jama'a nan ya faida ko kalma abin da ya sa kenan, amma ya kuma shi jamalun ai. Shi ne Allah ya ce wal budna ja'alnaha lakum, kaga rakumi Musa Allah mun sanya muku min sha'airallah, alama ne a cikin alamomin addinin Allah. Ɗan lokacin ya kai ku yanka su ko ku soke su. Lakum fiha khair, kuna da alkhairi da A cikinta. Kowa ya san irin alherin da ke cikin rakumi. Yani wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u minha ta'kulun. Wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Rakumi shi ya doki abin da yake kai baka iya ka doki. Inda rakumi, inda ka kai za ka mutu baka sha ruwa ba. Inda ka kai in kwana 3 ne, in ka kai ka mutu baka sha ruwa ba. To kwana 3 nan yanzu rakumi zai so mu sabon tafiya kuma. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa wa ila as-sama'i kayfa wa ila al-jibali kayfa wa ila al-ardi kayfa. Kan ayoyi na nuna bayani da yawa. To shi akwai amfani da yawa a cikin. Fazkuru ismallahi alaiha sawaf. Ku ambaci sunan Allah a kanta halin kasancewanta sawaf, tana tsaye kamar mai langa, in ji Bahaushe. Shi ne tana tsaye a kan kafa guda uku. Idan za a soke rakumi, ana bar ta saya ne, sai a daure kafa guda. Idan an ka daure kafa guda, shi ta saya, uku ya saya, saboda da an soke ta, shi ta fadi a sauke. Kaga ita ba yankawa ake yi ba. Ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, Abdullahi ibn Abbas ya ga wani ya ajiye rakumi yana sa mai wuka, ya ce mai ba haka Allah ya ce a yi ba. Ya ce, "A, ba haka muke yanka shanu ba." Shi ce, "Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, fazkuru ismallahi alaiha sawaf." Kaga dalili kenan ko? A ambaci sunan Allah a kanta halin kasancewanta tana mai langa, shine ta tsaya kan kafa guda uku, sauran guda gudan shi an daure. Sannan a soke ta. Allah ke fa'iza wajabat junubuha. Idan hakarkarinta ya faɗi, don aka soke ta, ta faɗi ne. Idan ta faɗi, bayan ta faɗi, rai ya fita, fakulu minha. Kai da ka sai, to ku ci wani abu a cikin nama, ba ci da ci duka ba. Jiya mun yi bayani shi. Wa at'imul qani'a, sa'annan ka ciyar da wanda yake yana da wadatar zuci. Ka san talaka ne ranar layya ko kaza bai iya yanka. Wai Abu Huraira ranar ƙaramin babban sallah bai samu ko ba, shi ne zakara shi ne shi yanka. Shi wannan rankan wai ana layya da zakara, babban zakara ko dole dole ba a yi da shi, ba a yi komai da shi. Ya dai yanka ne kawai dai ci nama ne, amma ba wai don ya zama layya ba ne. Ina ma kawai kusan kasan su da tsoron Allah, yana ganin kamar yau ga ba abin da Allah ke so ya kai zub da jini, shi bai samu da zai zub da jini ba, shi me shi ne kaza ne, shi ma ya me da zai zub da jini, kamar ba an yi layya ba ne. Na ya fahimta ko? Saboda shi Allah ya ce mana idan ya faɗi mu ci, wa at'imul qani'a, wanda yake mai wadatar zuci ka ciyar da shi, talaka ne yana kusa da kai bai iya roƙe ka. Sa'annan wal mutar, mai bara kuma a bashi. Kaga mutane biyu kenan, akwai wanda yake bai da shi amma bai iya roƙe ka. Ba wai dan girman kai ba ne faru, a in ji manzo Allah, wai laysa lil mu'min an yudhilla nafsa. Bai kamata mu'mini ya ringa wulakantar da kai shi ba. In za ka roƙi, ka san ma wanda za ka roƙi, ba kowa ba. In za ka roƙi, kai kuma aka yi aka roƙe ka, ka san wane ne wanda yake ya roƙe ka nan, shi kai tunani. To shi malam fa ya kira ni, ko wani fa ya kira ni, in ce min kaza, ya kamata kai wannan tunani. Me ya kawo malam ya kira? Amma idan malam ko kullum da ya biyo ya koran ka, Allah ya bani kaza, da ya biyo Allah ya bani kaza, kaga dole kai ma ka yi me? Ka gaji. In ji Imamu Shafi'i, wai yani Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa ibn Adam hina tas'aluhu yaghdabu. Allah na fushi in ka bar roƙon shi. Mutum kuma lokacin da kansa mai da roƙo, lokacin yake mai yake fushi. To shi Allah ka ba mu, ka yassare mana. Wal mutar, mai bara kuma a bashi wanda yake ya zo ya roƙi. Allah ya ce kazalika sakharnaha lakum, haka da muka hore muku Ba za ka iya ba. To shi na hore muku ne la'allakum tashkurun, don ku gode wa Allah. Wata rana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito yana kan hanya, sai ga samaruna guda biyu lafiyayyu suna kan raƙuma, wanda na kan raƙumin shi, wanda na kan raƙumin shi. Sun ka saya, sun kai fira, sun fi awa ɗaya suna fira. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, haba samaruna, yani ko kun mance kamar dabbobi ga su ma suna da rai ne? In za ku je inda za ku je, ku je, an ba za ku je ba, ku sauka, su ma su samu su futa. Shi manzo Allah ya ce musu, wallahi ku sani, rubba markubin khairu min rakibiha. So da yawa dabban da kake hawa ya fi ka daraja wurin Allah fa, don shi ya san girman Allah, ya kai kai ba san girman Allah ba. To shi ka sa hankali. To shi in ba don Allah ya hore muna shanu ba, yaro ƙarami ya iya kore shanu. Ko kai da girman kai kama shanu, in yayi fushi, kama shanun daji, kama shi mana ka gani. To so shi Allah ya ce na hore muku ne don ku gode min. An qala ta'ala.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Na'am.
كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
In ji Abdullahi ibn Abbas ya ce wai cikin jahiliya idan sun ka yanka shanu ko sun ka soke rakumi, shi su ci nama, sai su ce wai jinin dai Allah ke buƙatar jini. To shi sha ya shafa da Ka'aba, ya shafa da Ka'aba jini. To shi Allah shi ke buƙatar jini, ai shi ce a yanka. In aka ajiye ma ba gani ya ci. Irin sadakan aljannai kenan. Shi ka je ka yi sadaka ka ajiye, wanda zuwa ya ci, shi dai kullum a gani ya haka nan zai har yi a banza, ko ba kana ba ne ko? Kai da kanka ba ne ma batan basira ba, don ba ni a wasu ya shiga. Akwai masan da ya kai wani ya fawo suke na aure. Amma ce ka sai wannan kai, kai da kanka wannan na Allah ne ko na wani abu daban ne. In ma aura maka na Allah, ko wanda yake ya bawa na Allah, shi ka yi. Amma wanda aka barwa kuma ya kama da wani abu daban, ko shi ka sa hankali. Wanda duka yana gidan ko duka, Allah ka yafe muna, Allah ka yafe muna, Allah ka yafe muna. Shine Allah ya ce, lan yanala Allah luhumuha, lan harfu nafin wa nasbin wa istiqbal, yau, gobe, jibi, gata, har tashin alkiyama. Idan kun ka yanka raƙuma ko kun ka yanka shanu ranar sallah, naman nan bai zuwa wurin Allah. Allah bai buƙatar nama. Wala dima'uha, haka nan jinin ma bai zuwa wurin Allah. Me ke zuwa wurin Allah? Walakin yanaluhu taqwa minkum. Abinda yake zuwa wurin Allah shine zuciyanku, kun yi saboda Allah, shi kullum Allah yake buƙata. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ko zuciyanku ne. To shi ko me ka yanka, Allah ya sa ka yanka, Allah ya yanka shanu 100, ni ba saboda Allah kai ba, sunan shi amilatu ne nasiba. Mu dai mun ci nama, amma ba ka da lada. Mu kuma muna son ka samu lada ne, muna son ka samu gidan aljanna ne, muna son iyayenka da ke cikin kabari amfanin aifuwanka da sun kai yau ba su nan. Wani lokaci in ka duba abin da kake da shi, ko kai malami ne ma, in ka ko babanka ya yi fama da kai, yana son a ce gashi nan yana kallon ka, amma yau ka zama malami ya mutu, ka tuna ce da kama inda yana nan da ya fi maka ko? Amma yadda Allah ya so kenan. Haka nan kuɗi kuma kana iya kana nan kana tare da kuɗi nan, shi ka tuna, eh Allah, mana irin wahalan da ya da mu, babana irin wahalan da ya da mu, amma ga shi yau Allah ya ba mu ba su nan. To kai suke buƙata aikin alkhairin ka shi za ka rinka aika musu. Wanda na ba ku labari kowane juma'a, kowane juma'a, in ji mai gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowane juma'a shi ka nuna da ummanka da babanka abin da ka aiko musu a cikin duniya. Kowane juma'a. To shi juma'a in ya kai ba ka aika komai ba, to shi kenan sai su futa. Kai ma ran da ka mutu Allah shi yaran ka sun mance da kai. Kada ku mance, shi mutum Allah ya ce, kada ku mance da iyayenku, kada ku mance da iyayenku, kada ku mance da iyayenku.
Allah ka samu dace. Na ko shi lan yanala Allah luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kadhalika sakhkharaha lakum, haka Allah ya hore muku, litukabbiru Allah ala ma hadakum, don ku girmama Allah akan abin da Allah ya shiryar da ku. In za ka yi yanka ka ce bismillah Allahu akbar. Wayannan kwanuka kuma haka ake kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Haka ake kabbara, ake girma Allah. Wa kabbirhu takbira, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli. Wa kabbirhu takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na'am, qala ta'ala wa bashir al-muhsinin, ka ba masu kyautata aiki, ka ba su bushara da shiga gidan aljanna. Muhsinin su ne wanda yake suna yi tsakanin su da Allah, ka ba su bushara shiga gidan aljanna. Na'am, qala ta'ala.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Kaga Allah ya ce wai kai tsakanin da Allah, ka yanka rago, ka yanka shanu, ka soke raƙumi, amma ba kai tsakanin da Allah ba, Allah bai buƙata. So shi Allah na maka bayani saboda ya kare ka gaban shiga wutan jahannama. Imam Maqul muna cewa wai da mutum ya fita kuɗin shi in dai tsakanin shi Allah ne, ya ce Allah wanga kuɗin ka na bayar ne saboda Allah ka kare ni ga barin shiga wutan jahannama. Wai in Allah ya ce ya karɓi, wai wuta da kai shi ce Allah na gode maka da bakarwa ne ya shigo na wutan da ya ga abin da zan mai. So shi Allah, inna Allah, lalle Allah yudafi'u sharra, yudafi'u su'a, yudafi'u al'ala. Allah yana tunkule sharri, yana tunkule mummunan al'amari, yana tunkule dukkan abin da yake bai kamata ba. Anil ladina amanu, gabarin waɗanda yake sun yi imani da Allah. Idan za ka yi abu in dai bai dace ba, Allah ba zai bar ka yi ba sai in ya nuna maka. In kuma za ka zama wani abu gobe, Allah na tun shirya ka. Ai mun ba ku labari annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin yana Muhammadu shi ba Rasulullahi ba. Daga Makka su da kansu ma na ke cewa ya ke kamar wani sufi sufi. Samaru na zuwa ko kuma ana jin daɗi cikin dare, kai kawai ka so cikin abin nan da aka masa mai ke ci to yau gade, yau gade, ni ma da ku za mu fita. Manzo Allah ya kai shi ba labari, ya ce bai taɓa yin kwana kamar wannan rana ba. Da ya kwanta bai tashi ba. Saboda Allah ya kiyaye shi kada gobe a ce ga Rasulullah sai ai da shi muka taɓa shan giya. Ko ba ka ba ne? Da shi muka zuwa muke zuwa muke neman mata. Yanzu kowane malami ya zai wani siya ba sha kuke maganar kan shi ba. Sha kuke maganar kanka. Kai roƙi Allah, Allah ya shirya da kai, ka roƙi wasu Allah ya shirya da su. Kana biya kaza ba da aure ba, kana biya kaza ba da aure ba, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Shi a faɗi maka abin da bai kamata a faɗi maka ba. To shi ba ka ce kai cewa idza shita an tahya saliman min al-adha wa hazzuka mawfurun wa 'irduka sayyid lisanuka la tazkur bihi awrata imri'in fa kulluka awratun وللناس علس إيه؟ وعيناك إن أبدت لك مساوية فقل يا عين للناس أعين. In dai kana son ka zauna da girma da mutunci, in ka gani kai ka ba gani ba, saboda an kai kaman ka gani har ka fari an fari naka, ka zauna lafiya. Kowa da abin da za fari bai, wanda bai da abin da za fari bai ba shi nan, shi ne wa sallallahu alaihi wasallam. Amma suna fariwa ai talaka ne ka wanda abin fariwa ne, maraya ne wanda abin fariwa ne, wanda abin fariwa ko da shiriri tare. To sai Allah ya ce Allah yana tunkuɗe sharri ga barin waɗanda yake sun imani da Allah. Inna Allah la yuhibbu kulla khawwan. Kalman khawwan siga mubalaga ne min kalma kha'in. Inna Allah la yuhibbu kulla khawwan. Lalle Allah baya son dukkan mazambaci, dukkan mai yawan zamba Allah bai buƙatar shi.
Rasul wa takhunu amanatukum wa antum ta'lamun. Ya ku wanda yake kun imani da Allah, kada ku zambaci Allah, kada ku zambaci Annabi Muhammadu. Abinda Allah ya ce kai shi za ka yi, kada ka yi mai wani kwalliya daban. Inda manzon Allah ya ajiye ku kuma ku tsaya ku tsaya wurin nan, kada ka yi wasa kai manzon Allah gyara. Sa'an nan kai tsakanin kai da yan wayenka, gara gara ma ka yi haƙuri kai a zambace ka, amma kai ka zama azzalimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani zalunci ya yi yawa. Kun mazluman wala takun zalima. Ka yadda kai a cuce ka, ka yadda ka zama kai cuta. In duniya ne ya sake, yanzu duniya muna ci ko ba mu ci? Muna ci ko? To so shi ka yadda kai a zalunce ka, ka yadda ka zama kai azzalimi. To Allah bai son wannan. To shi manzo Allah na gwada mana addu'a, Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana fa innaka ta'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Ka riƙa roƙo Allah, Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq. Allah zuciyar mu Allah ka wanke shi gabar munafunci, munafunci, munafunci. Innal munafiqina fi darkil asfal min an-nar. Saboda munafiki ya shiga wuta bai fita. Wa a'malana min ar-riya, Allah ka sarke aikin mu gaban yi don a gani. Yura'una an-nasa wa la yazkuruna la ilaha illa qalila. Ina yi don a gani, in ba gani ba to gobe, amma an gani gobe yayi. Wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib. Sannan harshen mu Allah ka wanke shi gabar karya. Karya, akwai wanda ke bi maka karya, karya kuma yi daidai da kai. Jama'a ku duba fa, kuna ga cikin Alqur'ani akwai kalma ba yana da mamaki. Allah ya ce wai kutila al-kharrasun. Su ne kharrasun? Malama da suka ce kazzabun ke. Wane ne kharras? Wanda yake shi in kana da dabino, asalin kharras kenan. In kana da dabino, dabino na kai itace. In ka kirawo shi ka ce mai, malam, dabino ga ya yi kongo nawa ko ya yi kai shi nawa? Shi ce maka ya yi kai shi 5. Yana kai itacen mu, wallahi in aka sauke kuma aka auna kai shi 5 za a samu. Shi Allah ya doki ya auna ya doki wannan kalmar da shi ba makaryata, saboda akwai wanda yake zai maka karya ya yi daidai da kai, amma karya ne. Ko ba kana ba ne? Shi Allah ya kuta ne, ya ce kazzabun ba, ai kazzabun, ka san kyasu ai. To shi don Allah jama'a mu sa hankali, kan mu zambaci junanmu. Wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana. Idanuwan mu Allah kar ka ba shi dama ya zambaci wani, ka halaru wani, ka nuna wa wani inda ya kamata a je a cuci wani. Kar Allah ka ba mu dama wannan duka. Wanda duka mutum Allah na karantar da mu. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Na'am, qala ta'ala.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
نعم.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
نعم.
ولينصرن الله من ينصره.
نعم.
إن الله لقوي عزيز.
Sadaqallahu alazim. Jama'a, ina jin ayoyin da kuma shi ko shi mu fassara, to mu ba mutane dama, duk wanda ke tambaya shi ya tambaya dangane ga abin da yake ya shafi addinin mu. Jama'a, wanda yake ya yi tambaya dangane ga zakatul fitr, Wataƙila gobe ko jibi ka je shi ne kana kan makarantar mu na Majalis Tayyibin ka je shi, saboda kan mimbari ma hutuban da za a yi kenan. Amma ana fita kuɗi ko ba fita kuɗi, saɓani ne na maluma. Asali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinci yake fitewa, amma Imamu Abu Hanifa da wayansu maluma, saboda hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ugnuhum anis su'al, ku wadatar da su, kada ku bar talaka ya yi roƙo a wannan. Ya ce sai suka ce wai zamanin da abinci shi zai bar talaka ba zai yi roƙo ba, amma zamanin da akwai abin da yake ya fi mai alkhairi. Da wannan ya fahimta ko? Akan haka yani ra'ayin su Imamu Abu Hanifa da sauransu, da wanda yake ya rayu cikin wanga abu duka ya san cewa ba da kuɗi shi ya fi, saboda mu da muka zauna Misra mu don kanmu ana ba mu zakatul fitr, an baka zakatul fitr shinkafa wata guda, wataƙila kwata nan 200 Ghana cedi ne, ba 2 million kenan ba, shi ka je ka sayar, wataƙila ma aka baka 100 cedi, wani lokaci a baka, in ka yi sa a baka 150. To inda asali an kawo 200 nan an baka nan, ba shi ya fi alkhairi ba. Ana fahimta ko? Saboda shi asalin ba an sake ba ne, ai yana nan, amma yana sakewa da sakewan zamani. Jama'a na ya fahimta ko? To shi sauran bayani wata iya gobe kan makaranta wayansu sun je insha Allah. To shi mu ma ra'ayin mu kenan, ana ba da kuɗi. In ka ce ba a ba da kuɗi saboda manzon Allah abinci ya bayar, haka nan ne. Abinci ba ma abinci ma dabino manzon Allah ya bayar. Dabino ya bayar. Sai ka duba dabino, sai ka auna dabino ka ringa ba mutane. Jama'a idan ana iya fahimta ko? Aiwa. Sannan kuma sha'ir, duba sha'ir, sha'ir ya zai ba abinci ba ne. Ka fahimce ni ko? Sha'ir ƙasar Larabawa ba abinci ba. Asalin sha'ir yanzu haka ga in kana ƙasar Larabawa, in za a kawo maka sha'ir, maiwa za a kawo maka ko dawa. Da shi ka auna dawa ko shi ka kai mutum wai ka kawo mai zaka da fita, ka kawo mai shi sai yin koko kenan cikin shi. Jama'a yana fahimta ko? Ta saboda shi jumhur malama suna ganin, yani malama akwai Imam Al-Kumari ma littafi ma mustaqilla ya buga kan cewa ya kamata a rinka fita kuɗi a wannan zamani. Aka yi juma'a mufti jumhuriyya al-asbaq shi fatawan shi kenan, mu kuma ka samu ai mu ma fatawan mu kenan. Allah ya sa mu gani. Na'am. Na'am.
Malam, jiya abin ganga wanda ya zo yin musuluntan nan.
Na'am.
Sai ka ce wai batun azumin shi. Kamar jiya da ya musulunta nan yau zai fara.
Insha Allah.
Kuma zai iya wa yau, sai ya huta gobe ya yi. To tankan in aka kare azumi, in term ya zo ya saba, wanda bai yayi nan ba zai biya kenan.
Eh, ya yi biya. In bai biya ba kuma mu duba sabon shekara. In za ka kana so ka masa mai kace shi ya biya shi ko na bar masallar. Mu gani. Wanda ka fahimta? To ba, ku rabu duwa ba nasi da ba fahimta kuma da fawo. Nasi daban, fahimta kuma me daban. In ka ya ce Imam Malik ya ce kaza, Imam Abu Hanifa kaza ya ce, Shafi ya ce kaza, aya guda ne ko, amma kowa da me? Kowa da fahimta ne. Kina fahimta ko? Ai na buga muku misali da batun sarki. Ka fahimta ko? Yani mutum ya saki matar tana cikin al'ada. Ta saku ko ba ta saku ba? Kuna fahimta ko? Jumhur maluma ta saku. Amma Ibn Taymiyyah wani ba ba ta saku ba. Saboda me? Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullahi Ibn Umar lokacin da ya saki matan shi, ya ce da Umar, murhu falyuraji'ha. Ce mai ya komo da ita. Shi jumhur maluma suka ce Ibn Taymiyyah shi ba yi larabanci, aka ce komo da ita. Wani abu ya faru bai faru ba? Me ne faru ne? Saki. Jama'a yana fahimta ko? Eh, shi ko Ibn Taymiyyah ya ce, a bai faru ba, in ma ya faru to bid'a ne, wa kullu bid'atin. Kowa da fahimtar shi. Kuna fahimta na ko? Amma muna tare da ra'ayin jumhur. Inda ya kamata mu kama Ibn Taymiyyah, ra'ayin Ibn Taymiyyah, kyau kyau kame muna tare da ra'ayin Imam Ibn Taymiyyah. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Malam, tambaya shi ne, hadisin Abi Kabsha Annamari da yake cewa kamar, wala fataha abdu baba mas'alatan illa fataha Allahu babal faqr. Wannan hadisin nan, ina ganin kamar wasu maluma suna cewa wa masu bara Su yau suna ba su kuɗi domin suna business. Sai ya
To ai yanzu hakan ga ai wanga hadisi magana kuma bai da alaka sam. Idan mutum ya buɗe wa kanshi ƙofa na roƙo, to ya buɗe wa kanshi ƙofa na talauci, ma'ana ya buɗe wa kanshi ƙofa na wulakanci a wurin Allah. Saboda la yazalu ar-rajulu yas'alu an-nas hatta yaquma yawm al-qiyamah wa laysa fi wajhihi muz'at lahm. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yau bai gushi ba, yana yawan roƙo, yana yawan roƙo, ranar tashi alkiyama ya tashi fuskar shi ba nama. To shi duk wanda za ka yi ranar tashi alkiyama, ka ji suwa kawai za ka ga fuskar shi, ka san kamar mai bara ne. An fahimta ko bara ba aiki ba ne. To shi kai ba ka ci ka gode wa Allah. Amma in ya zo wanda yake ya zo, ai da duba wani ma da ka gan shi, kai da ya kan ka san ya kamata kai ne, ya kamata ka ba shi. Ba don so kai faru, in ji Imam Al-Qurtubi in ban mance ba, Imam Al-Qurtubi kan hadisi na mutane uku cikin Banu Isra'ila da aka jarabce su nan, wanda yake mala'ika ya zo da siffan yani wanda ke ciwo da kaza da kaza nan, ya ce har yau har gobe har tashi alkiyama ikon Allah na nan. Wani ya iya zo ashe mala'ika ne, amma Allah ya aiko shi wani sifa, shi ka kore shi, ashe ka kore alkhairin ka. Ana fahimta ko sai an sa hankali. Amma sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika. Wanda yake ya zo roƙo ka sa wata mai, saboda Allah ya maka ni'ima. Tun da Allah ya maka ni'ima kai ka bashi, ba za ka bashi ba shi kenan. Na'am.
Malam, kan batun zakkan nan, nawa nawa ake fitarwa?
Zakka, an mutum kana da kuɗi ko nawa ke da shi, kana dividing shi 40 ne, shi ka fita guda ka bayar. To shi yanzu shekarar ga mutum na da 28 million sun ka ce zakka. 28 million nan divided by 40, ko buga mana wata kila ya ba mu 70 cedi ko nawa. Nawa ne? 70 cedi, to shi kenan. To shi ko me kake da shi, ko tambaya mu ma, ko tambayi ma ni ban ga wani abin nan ba. Kai kawai ko me kake da shi, ka raba 40 kawai, wanda ka fi ka ba wanda za ka ba kawai ko mu futa. Allah rufa mana. Na'am. Na'am. Allah ka iya mana. To shi kenan. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka iya mana abin da yake ba mu iyawa, au ya muna addu'a ita umman mu, umman mu lare ita ko ba ga Allah. Muna roƙon Allah, Allah ka ji lahiranta, Allah ka sa ta huta, Allah sa aljanna shine makomanta. Allah mu roƙi ka mu kuma Allah ka sa mu kare duniya lafiya, Allah ka ba mu lafiya, sannan Allah ka ba mu zama lafiya. Allah abin da za mu ci mu sha Allah ka yassare mana da mu da iyalanmu, Allah ka zuna da mu lafiya. Allah mu roƙe ka, Allah mu roƙe ka yaran kowa Allah ka mai albarka, Allah ka yi mana kowa albarka, Allah ka yi mana kowa albarka, wurin aikin kowa kuma Allah ka sa albarka. Mutane na kuka suna kowa kasuwanci ya yi sanyi, ba mai tada kasuwanci shi dai kai Allah. Allah ka tada kasuwancin mutane, Allah ka tada kasuwancin mutane. Masu taimaka ma wannan karatu da masu taimaka ma waɗanda yake suna aikin Allah, Allah ka taimaka masu, Allah ka rufa masu asiri. Allah yadda ka hada mu cikin wannan masallaci, Allah ka sa mu waye gari kuma ga mu ga Annabi Muhammadu. Allah kai muna hakan, Allah yadda ka tara wannan masallaci, Allah ka sa mu waye gari ga mu ga Annabi Muhammadu. Allah ka rufa mana asiri duniya lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.